Musamman waɗanda bari mu ce kamar wanda suka yi da bariki a da za ka samu cewa babu abin da suka fi mai da hankalinsu akai kamar zuwa sinima. Kuma a lokacin nan fina-finai ne ake ta kallo irin na al'adun Indiya. Kuma wani abubuwan sukan yi tasiri har ma na wani abu ne wanda yake bayyananne. Akwai wani bawan Allah, an ce ya rasu ko yaushe ne, wani Abdulkadir Sidi mijin Hotuho, wanda Shata yi wa waƙa. Shi wa Hotuho wani fim ne ko Rani ne sunan shi ko ne, saboda yawwa. To akwai ita wanda ta yi acting din, sai shi wannan wanda aka yi waƙa kawai sai ke santa. Ita tana inda, shi yana Najeriya. Ina gana waƙa Shatan ba zai iya abin nan ba, yana cewa ko shi ba zai iya zuwa inda take ba, ita ma ko ba ta iya zuwa inda. Har ma an ce idan na yi magana da wani wanda suke magana da shi Shata haka, wani abu da yake ya shafi kamar irin wannan al'amari da yake cewa lallai shi sun yi magana da Shata baki da baki. Lalle wannan mutumin Abdulkadir, mutumin kawai na ce a nan wajen ina ne yake, yan Kano kila za su san, tunda abu ne wanda yake bayyane ne kuma ba zai wuce shekara 20 ina zama da rasuwa ba. So har kuka yake idan yana kallon fim ɗin, har kuka yake saboda soyayyar da yake da ita ga wancan mutuniyar Indiya ɗin. Kuma shi yana Kano a Najeriya, ita tana Indiya. Har ma lokacin nan ma ya kasance ya nemi Shata ya yi masa waƙa, kuma ƙarshen ana yi masa wannan waƙa shi yana ji shi kamar mijin hoto ne. Ka gani? So kaga wannan wani tasiri ne da ita sinima ta yi. Tasiri ne wanda yake mutum sai ji kawai a zuciyar shi abin ya zama kama haka. Tana iya yawa ma kuma in ya ga fim ɗin kuma sai ya samu wata nutsuwa, ko in ya ji ya saurari waƙen. Kaga kenan ashe wato shi wasan kwaikwayo ko kuma rabon da za a tsara a yi makamancin wannan, lalle yana da mahimmanci kuma yana taka rawa ƙwarai da gaske abin da yake ya shafi tunani na mutane da ɗabi'a da sauransu. To a wannan da'awar ta su malam sai kasance muna iya cewa wato Allah ta'ala ne ya yi mana falala da aka samu wasu bayan Allah ya zama su kuma sun himmantu wajen ba da gudunmuwarsu a wannan ɓangaren. So da kuma sai kasance alhamdulillah ku sai kuka samu kanku a wannan ɓangaren mai mahimmancin gaske, wanda yake duk lokacin da mutum yake gani to tamkar ana magana da zuciyar shi ne kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Kaga kenan ashe wato aiki ne wanda kuma kawai ba wai za a ɗauke shi ba ne a gadan-gadan. Na ga kamar a jadawalin da yake abubuwa dai sun faru da yawa, ni ma ban samu zama ba gaskiya al'amari. Jiya na karɓi jadawalin kuma na so ma nemi afuwa, ya kamata a ce tun farko ana tare da ni ne. Lakca ɗaya kaɗai na samu na halarta wadda muke tare da jiya wadda dokta ya zo, na samu kaina a guri ɗin, amma dai kusan na yi mishi kuma wani al'amari na Allah tun dai ranar da aka fara shi ma ina fita daga garin ne ake faɗa mun aka ce zan rufe. Sannan Juma'a ban zauna waje, muna tare da su Malam Mustapha, shi ma na dawo akwai wani maulidi still shi ma da dare ina ganin ban dawo ko sai bayan 12 ne. So kusan ni dai yanzu ma dai zan shigo na karɓi shi jadawali ɗin. Tana iya waɗa abin da zan faɗa sai dai kawai haƙuri da shi ne. So kaga kenan ashe wato wanda ya samu kanshi zai ba da gudunmawa a wannan ɓangare. Kamar yadda jadawali ya nuna, an yi magana akan muhimmancin neman ilimi. Domin babu wani abin da za ka aikata a wannan zamanin ba tare da ilimi ba. Kuma za ka samu cewa shi aikin da aka yi shi da ilimi da wanda aka yi shi babu ilimi ko ma ba a faɗa mutum ba akwai bambanci. Saboda haka lallai akwai ƙalubale, kuma ilimin na farko ilimin addini da kuma ilimi wanda yake a na shi wannan ɓangare ɗin. Ya kasance mutum ya zama professional ne a duk abin da ake, tunda shi ma profession ne, kaga ya zama a su 'yan uwa na wannan fannin ko da ma ta hanyar wato ƙarfafa ne da ɗaukar nauyi ma in ya kama a je a karanta wasu fannoni waɗanda suke da alaƙa da drama da sauransu ko languages. Ni ma da yake na ɗan karanta, akwai abin da na karanta a first degree, language arts, English. To ɓangaren na san cewa tun dama akwai abin da ke ya shafi batun drama, akwai rubutaccen waƙoƙi, poetry da drama da prose da sauransu. So a karanta yare, abin da ke ya shafi ko Hausa ko kuma Turanci ko Larabci, duk wani abu ne wanda yake zai taimaka, domin akwai abubuwan da suka shige za ka yi nazari, za ka yi karatu akan drama.
Wanda kuma shine na san abin da yake abu mai muhimmanci a nan. Saboda haka wani profession ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Akwai buƙata ya kasance yan uwan da suke wannan musamman sun himmatu wajen ganin irin wannan karance-karancen. Da ma alhamdulillah shi ma wannan wani kamar seminar ne shi mu'tamar, domin za a zo ne a tattauna akan fannoni da daban-daban. Na ga da gaskiya akwai abin da ke ya shafi aiki da kamara, riƙe kamara da sauransu, wanda idan ba a nuna ƙwarancewa ba sai ka ga ko hoton ne ake ɗauka maybe ko yana rawa ko kuma ka ji sauti yana, to kamar yadda nake riƙe mic ɗin nan kenan yanzu ni ma lokacin sai ji kamar sautin ya zo ya tafi ne. So kaga dole sai ya kasance wato shi wanda yake abin nan ɗin ya zama professional ne, ya zama aka duba aikin akwai professionalism, akwai ƙwarancewa a cikin abu. Wannan shine zai tattaro hankulan al'umma, ya zamto idan ana yi to mutane za su yi sha'awar su kalli abin. Kuma alhamdulillah, sakamakon baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana da su sai hafizahullah, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu kusaci. Sai ga cewa duk abin da ƴan uwa suka taba sai ka ga kawai daban kamar wata albarka ce take sauka a cikin abin. Na san kamar a nan garin muna wata ɓangaren hijira, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi, akan sifanta ya kasance a samar da raƙumi, raƙumin nan kuma a yi masa ado. Ni ma gaskiya al'amari kusan duk a cikin abubuwan da ake yi na ranar maulidi, da yake alhamdulillah Allah ya albarkaci maulidin a garin da kusan garin ne ma gabaki ɗaya ake fitowa. Dan gaskiya duk ranar maulidi to kusan duk gari ne gabaki ɗaya ke titi, kuma tun daga kusan ƙarfe 10 na safe mutane suna titi har wajen ƙarfe 4 na yamma. So a wannan hijira ɗin ni ma ta ɗaya daga cikin abin da a dabarance ni ma nake dan ba da gudunmuwa ta. Na farko koya sai na ga na ɗan cusa kaina, ni ba ɗan hijira ba ne amma sai na cusa kaina in ga cewa na ba da wata gudu. Da waƙen da shigar da su 'yan hijirar suka yi, to yakan sa kawai sai ka ga mutane suna saboda an tunatar da su wani abu shekara 1400 da wani abu da suka wuce. To kaga ba fa magana aka yi ba, kawai ido ne ya gani sai sako ya je ƙwaƙwalwa. To kaga in ba a sa ƙwarancewa ba tana yiwa kuma sai ga ayi dama ba zai ba da wani tasiri ba. Sannan tabbas akwai wanda yake faɗa min shi ma irin ranar Ashura irin zagayen nan da ake yi, sai aka tamsiliya na iyalin gidan ma'aiki lokacin da Yazidu ya aikata abin da ya aikata, aka kama iyalan gidan manzo aka sa su a sarƙa. Shi ma wannan na san kusan a ko'ina ana samun bayanai cewar mutane wasu za su yi kuka, wasu hankalin su da gani hankalinsu ya tashi da sauransu. An wuce, akwai wani malami da aka wuce ta gabansa ana karatu. Shi wanda aka yi abin a gabansa ne muke magana yake cewa da aka wuce aka ce an gafarta ma da wannan abin ko haka aka yi, ce ai yadda kaga an yi haka din haka aka iyali gidan manzo. Kaga kenan shi wato muna yin wasu abubuwa kuma suna ba da natija kamar yadda ake buƙata. To idan har kana yin abu sai kaga ya samu karɓa, me ya kamata ka yi? Sai ka ƙarfafa, sai ka ƙara inganta abin. Shi yasa maka wanwa daga cikin hijira mai ina ganin kamar akwai lokacin da muka je wani ɗan yadi ne bai fi yadi ko uku ne ba, ina ganin abin da muka so an kashe dai kuɗi sun tafi kusan 20,000 akan kawai abin da za a sa shi wannan raƙumi ɗin.